بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
ورأيت بعض شيوخنا أشار بأن لا حاجة بالفقيه إلى الكلام في اسمتهم.
To dama ana magana ne akan wato ma'asumancin mala'iku. Mala'iku da suke ɗauko saƙo daga Allah su kawo gurin annabawa, wanda aka yi hatama da zuwan mala'ika Jibrilu zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ɗan gyara. Ma'asumanci cewa shi mala'ika Jibrilu ma'asumi ne. To saboda haka alƙali iya duba da wannan ya rubuta wannan fasali mai albarka, cewa su mala'iku kaga su wani sirri ne wanda Allah yake nuna wa ɗan adam cewa lamarin Allah fa ba shi da iyaka. Kaga su mutane kala biyu ne, akwai maza akwai mata. Duk abin da kuma Allah ya halitta zaka ga akwai namiji akwai mace waɗanda suke rayuwa. To amma su mala'iku wato su ba maza ba ne, su ba mata ba ne. In ka ce maza ne ka ɓata, ka yi ɓarna. Idan ka ce mata ne ka yi ɓarna. Su ba maza ba ne, su ba mata ba ne. Allah da iko yake mala. Kuma sannan su ba sa cin abinci, ba sa shan ruwa. Sannan kuma ba sa gajiya gaba ɗaya. Ba sa gajiya. Ita gajiya bil'adama aka sawa ita da su aljanu da sauransu. Amma shi mala'ika Allah bai rubuta gajiya tare da shi ba. To saboda haka su kuma mala'iku wato sun fi dukan halittu yawa malam. Sun fi mutane yawa, sun fi aljanu yawa, sun fi dabbobin ruwa yawa. Don Ubangiji na cewa ma ya alamu junu da rabbika illa huwa. Ba wanda ya san rundunarsa sai shi. Mala'iku suna da yawa. Sayyidul Wujud yana cewa sama ta yi nishi, sai ya ce kuma ya cancanta ta yi nishin. Domin shugaba ya ce duk inda za ka sa 'yan yatsunka guda huɗu a sama, to a gurin akwai mala'ika da yake sujjada ko yake ruku'u ko yake zaman yake ibada ga Allah. Saboda haka Allah kaɗai ne san yawansu. To su mala'iku Allah ya rubuta dukkaninsu shiryayyu ne. Bai taɓa halittar mala'ika fajiri ba. Babu mala'ika wanda yake ya ratsewa da'ar Allah. Dukkaninsu masu girma ne, masu ɗaukaka ne, masu matsayi ne. To haka kuma Allah ya yi su. Kuma mu kaga mutane Allah ya faɗi marahil wanda ya halicci annabi Adamu a kansa, babanmu kenan. An halicce shi da kaza da kaza da kaza. Ɗan Adam kuma shi ma gashi nan an halicce shi daga ruwan maniyi da sauransu. Su ko mala'iku da haske aka halicce su. Da haske a ji samun nuraniya. Jukuna ne amma na haske. Wannan duka iko ne na Allah. Kuma sannan dukkan halittu babu wata halitta da za ta kai girman mala'ika. Babu. Dan a cikin hadisi an faɗi cewa shugaba ya ce akwai mala'ika daga kan kunnensa zuwa dokin wuyansa, tafiyar haske tafiyar shekara 70,000 ne. Wannan akwai mala'ikan kuma da kansa ina ƙarƙashin al'arshin Ubangiji, ƙafarsa ku tana ƙarƙashin ƙasa ta bakwai, saboda girman samala. Duk Allah ne isu.
Sa Ubangiji abin tsoro ne ma. Sai Allah shine duk kowa kuma ya ce duk waɗannan a gabana ba komai bane, bayina ne kurun. Malam ɗan adam ba sai ran da aka yi mai kashafin haske ba sai ga ashe abin da ma ya karanta a duniya wa kaman wasa ne. Ran da iga hakika da Allah ya cewa fa kashafna an ka gida aka fa basarukal yawm hadid. Ran da mutum zai yi kakkaifan gani zai san cewa ashe a miliyan bai fi ƙwayar zarra ya karanta ba. Idan gano hakikar ma'ana ne da sirrin Ubangiji. Ai wannan duniya kaɗai ta mala'iku ta isa. Ganin mala'ika, duk mutumin da ya ga mala'ika sai ya mutu, saboda ba zai iya muƙawama da shi ba. Wanda zai iya ganinsa sai Annabi Muhammad, sai shugaba, shi zai zo, shi ne ma shugabansu. Ƙwarai kuwa. Wannan sai manzan Allah alayhi salatu wassalam. To yanzu a nan abin da ya sa alƙali ya kawo wannan abin nukuɗa ɗaya ce ƙwaya ɗaya tak, cewa ya yi magana akan cewa shugaba fa masumi ne. Duk wani karatu da zai a duniya da zai nuna maka akwai kuskure kamar ƙwayar zarra, an goge wannan karatun. Allah ne ya shirya haka. Su ma mala'ikun hidima suke mar, ɗawafi suke, masoyansa ma zuwa suke suna layi suna gaisa da su, kuma suna caccanjawa da siffofi kala-kala. Ya zo da siffa kaza, ya zo da siffa kaza, amma a ainihin siffarsu wacce Allah ya halicce su, wannan ɗan adam ba zai iya da ita ba, ba zai iya da ita ba. To saboda haka alƙali iya ce to tun da ya yi magana akan cewa shugaba masumi ne, ya zama wajibi a kansa i bayanin mala'iku ma masumai ne, saboda mala'ika ne yake kawo qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika. Eh, shine mala'ika ne ke karbowa. To in kace mala'ika yana kuskure, to ka soki mu'jizar manzon Allah. To da a soki mu'jizar shugaban nan, gwara ayi ma fasali da zai nuna ma su ma masumai ne su ma. Ƙwarai. To shine ne yake cewa ra'aytu ba'd shuyukhina, naga ɗaya da shashin shehunanmu na Malikiya yayi nuni da cewa ai babu wata buƙata ga masanin fiqihu yayi magana akan ma'asumancin mala'iku. Shi bai ga menene hikimar a ce ma sai an yi bayani akan cewa mala'iku ma'asumai bane. Alƙali ya ce a'a, ni na saba da kai a wannan fahimta.
نعم. وأنا أقول إن للكلام في ذلك ما للكلام في إسمة الأنبياء من الفوائد.
Kuma shine alƙali yake cewa to ni kuma ina gaya maka cewa abinda ka faɗa kai wannan shehi cewa babu buƙata akan sai an yi magana akan ma'asumancin mala'iku, yace a'a, ai daraja ko fa'idar da ake samu a cikin bayanin ma'asumancin annabawa shine fa'idar da za a samu cikin ma'asumancin mala'iku idan an faɗe ta.
نعم. سوى فائدة الكلام في الأقوال والأفعال.
Amma banda fa'idar zance a cikin aqwalu da af'alu. Aqwalul mala'ikati yace mu ba a cikin su muke ba, ba mu san hiran mala'iku ba. Ballantana mu yi magana cewar ya zancen su yake. Ba mu san ayyukan mala'iku ba, ya zancen su yake. Su la ya'suna Allah ma amarahum yaf'aluna ma yumaruna. To tunda haka ne, da ayyukansu da zantukansu dukkaninsu da'a ne. Eh, Allah ne ya faɗa fa, yace la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. To da haka duk abin da za su faɗa gaskiya ne, duk abin da za su aikata ma gaskiya ne.
فهي ساقطة هاهنا.
Don haka a nan gurin ta wannan magana akan zantukan mala'iku da ayyukansu, mu a nan sun faɗa nan ba za mu faɗe su ba.
فمما احتج به من لم يجب اسمة جميعهم قصة هاروت وماروت.
Yana daga abin da waɗanda suka ce ai ba gaba ɗayan mala'iku ne salihai ba, ba gaba ɗayansu ba ne, wasu salihai ne, wasu ba salihai ba ne. To amma kaga wannan magana tana da rauni. Yanzu kamar mutane, Ai kowa ya san akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba. Kama aljanu, wa inna minna salihuna wa minna duna zalika. Akwai mutanen ƙwarai a cikinmu, na ƙwarai salihai, mutanen kirki, akwai kuma waɗanda ba na kirki ba. To amma su mala'iku Allah ya ce dukansu salihai ne, la ya'suna Allah ma amarahum, kuma ya ambata cewa kiramin barara, su masu girma ne, masu bin Allah ne, masu da'a ne, duk abin da Allah ya sa su shi suke yi. To a nan sai wasu malaman suka ce a'a, in an yi nazari za a gani a cikin mala'ikun akwai waɗansu ba da'a suke yi ba. To shine sai waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayin aka ce ku kawo hujja, suka ce ga hujjanmu nan. Wace ce kissa hujjar tasu? Ita ce kissa Haruta da Maruta. Wattaba'u ma tatlu shayadin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayadin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira. Allah ce wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta. To da Haruta da Maruta waɗanda suka tafi akan ba duk mala'iku ne masumai ba, suka ce a ɗauki kissar Haruta da Maruta za a ga gaskiyarsu.
وما ذكر فيها أهل الأخبار ونقلت المفسرين.
Da abin da ma'abota ba da labarai suka ambata a cikin kissar Haruta da Maruta da kuma malaman nan wasu daga malaman tafsiri.
وما روي عن علي وابن عباس في خبرهما وابتلائهما.
Da kuma abin da aka rawaito daga Sayyidina Ali da kuma Sayyidina Ibn Abbasin a cikin labaran Haruta da Maruta da kuma yadda Ubangiji ya kawo su don su zama jarrabawa a doron ƙasa.
فاعلم أكرمك الله.
To ka sani Allah ya girmama ka.
أن هذه الأخبار لم يروى منها شيء لا سقيم ولا صحيح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Dukkan waɗannan labarai da kaji ana faɗa da kissoshi da kaji ana faɗa na Haruta da Maruta, ba a ruwaito wani mai rauni ko mai inganci ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba a taɓa ruwaito wani bayanin Haruta da Maruta daga bakin manzo Allah ba. Saboda haka alƙali Iyali daga nan ya fara rushe hujjarsu.
وليس هو شيئا يؤخذ بقياس.
Shi ko wannan magana ba abu ne wanda za a riƙe shi ta hanyar ƙiyasi ba.
والذي منه في القرآن اختلف المفسرون في معناه.
Abinda kuma Allah ya kawo a cikin Alƙur'ani, masana ilimin tafsiri sun samu saɓani a cikin ma'ana tasa.
وأنكر ما قال بعضهم فيه كثير من السلف.
Sannan kuma shashin abin da wasu da yawa daga wasu daga malaman tafsirin suka faɗa, an samu daga magabata na ƙwarai sun ce ba haka ma'anar take ba.
كما سنذكره.
Kamar yadda yanzu za mu ambata.
وهذه الأخبار من كتب اليهود وافترائهم.
Kaga kuma wasu waɗannan labarai da aka kawo da yawansu an same su ne daga littattafan Yahudawa da kuma ƙage-ƙagen ƙaryar Yahudawa.
كما نصه الله أول الآيات.
Kamar yadda Ubangiji ya ba da labarinsa a farkon ayoyi.
من افترائهم بذلك على سليمان وتكفيرهم إياه.
Na daga ƙagen ƙaryarsu ga Annabi Sulaimanu da kuma yadda suke ƙaryata, suke cewa shi ka suke kafirta shi.
وقد انطوت القصة على شنع عظيمة.
Ita wannan kissa da aka kawo ta Haruta da Maruta ta tattara ne a bisa wato munanan abubuwa iri-iri da aka kawo aka dangana akan wayannan bayin Allah.
وها نحن نحبر في ذلك ما يكشف غطاء هذه الإشكالات إن شاء الله.
To yanzu za mu kawo bayanin gwargwadon iko na abin da zai ɗauke maka wannan rikice-rikicen Allah ya so.
فاختلف أولا في هاروت وماروت.
Farko an yi saɓani da Haruta da Maruta suwaye.
هل هما ملكان أو إنسيان؟
Su Haruta da Maruta mutane ne ko mala'iku ne? An yi saɓani. Wasu sun ce Haruta da Maruta mutane ne, wasu suka ce a'a mala'iku ne.
وهل هما المراد الملكين أم لا؟
Kuma da Ubangiji ya ce wa ma unzila alal malakaini, haka ne kawai fuska ɗaya, ko ku a'a ba malakaini ba ne, malikaini ne, mali ba malakaini ba, malikaini. In ka ce malakaini mala'iku guda biyu, wa ma unzila alal malikaini, maliku sarki kenan, sarakuna guda biyu. To cewa haka ne gaba ɗaya, ko ku a'a sarakuna ne ko ku mala'iku ne, yawwa akwai saɓani a nan gurin.
وهل القراءة ملكين أو ملكين؟
Wai ƙira'ar ma malakaini ne, wa ma unzila alal malakaini, mala'iku biyu kenan, aw malikaini ko kum sarakuna guda biyu, malikun kenan, malakun mala'ika, malikun sarki. To wanne Allah yake nufi?
وهل ما في قوله وما أنزل وما يعلمان من أحد نافية أو موجبة؟
Kuma idan su masu faɗar haka cewa Haruta da Maruta mala'iku ne, da Allah ya ce wa ma unzila, to ma ɗin nan da kuma faɗin Allah wa ma yu'allimani min ahadin, to da ma ɗin nan guda biyu ta nafayu ce, ta korewa ce, au mujibatun ko ta tabbatarwa ce? Sai an tambayi mutum yi bayani.
أكثر المفسرين أن الله تعالى امتحن الناس بالملكين.
To wasu daga cikin malaman tafsiri ya suka tafi akan cewa akwai wani lokaci da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya jarrabu ma'abota ƙasa. Ka san kuwa Allah yakan yana cewa dama wa ma nursilu bil ayati illa tahwifan. Har ana zaman zama haka kurin malam, idan kuduran nan ta motsa malam, in ya ga dama sai kurin ya aiko da annoba, ai ta mutuwa. Jarrabawa ce kurin. Mutane dubbai su mutu ba gaira ba dalili, haka ya ga dama. Jarrabawa ce. In ya ga dama sai i watsu wata albarka, ai ta samun kuɗi, ai ta jin lafiya, ai ta zaman lafiya. Jarrabawa ce. In ya ga dama sai ya kwashe kuɗin kowa gaba ɗaya. Yanzu ba an taɓa yin haka a garin nan ba? Eh? Kowa komai musifa kai masa uzuri, ka san ko sisi bai da shi. An kwashe kuɗin kowa a hannunsa. An ce wai sababbin kuɗi za su fito. An baka kai banki ba za ka yi asara. Ayoyin Allah ne wannan. Dukka wannan ajaibun da kake gani tajalliyatu ne na Allah. Jarraba bayi yake yi. Haka kurin sai kuma i shigo da wani abu, sai hankali ya koma can. To amma su ahlul haqqi dukka sun san daga Allah ne. Sun san daga Allah ne. To a cikin irin wannan tajalliyatun da yake yi, wani lokaci haka kurun sai Ubangiji ya saukar da wayannan mala'iku guda biyu.
لتعليم السحر وتبيينه وأن عمله كفر.
Dan jarrabawa, mutane suna zaman zaman su suna mu'amalar su, sai Allah ya saukar da wannan mala'iku don ya jarraba mutane. Jarraba da zai musu, ya turo mala'ikun nan don su gaya musu cewa sihiri fa ba kyau, ba kyau. Kuma ga sihirin jumlatan yadda ake yin sa za su koya wa mutane. Amma abin da kurin Allah yake so a koya wa ɗan adam, su mala'iku kuma su gaya masa cewa wannan abun fa ba kyau, haramun ne, kar ka yi. To da sai ka ce to da can tunda ba su sani ba, to a ƙyale su mana, to jarabawa kuma ta je ina? Ai shi, ai malam, shi Ubangiji abun tsoro ne malam. Yace a zo su zaunar da mutane su ce ka ɗauko abu kaza ka haɗa da kaza, ka haɗa da sunan mutum, in kai kaza kai kaza ka je ka binne, a ranar zai haukace. Amma fa haramun ne, kar ka so mai, kar ka so mai, ka ji ko? Shikenan. A samo kaza, a samo kaza, a haɗa, a ɗebo ƙasar da mutum ko ya taka ko i wani abu ko a haɗa da shi, sai an yi shekara 2 bai samu ko sisi ba. Amma haramun ne, kar ka so mai, ka ji ko? To shikenan. Duka wannan jarrabawa ce. Ne ce fala takfur, Kar ka yi wa Allah butulci, wannan abin haramun ne, ka ji ko? Eh, to shikenan. To dan adam ko zai shiru ya yin wannan? Akwai wata makaranta da na zauna a matsayin shugaban makaranta, sai wani reshen bishiya ya zo zai danna wani aji a jikin manyan bishiyoyi na makarantar. Sai aka ga da ya ballo idan no akan ajin, gwara aji a sare shi. Aka kirawo ma'aikata, to ta yi tsawo bishiyar nisa. Saboda haka da kyar aka sanya za a yi da irin ƙugiyar nan. Da aka ciro reshen, a jikin reshen akwai laya da mutane suka kai suka sa tafi 1000 a jiki. Ta wannan sihirin da tun da aka koya shi. Saboda wani ya haukace, wani ya talauce, wani ya shiga cikin ha'ula'i, wani irasa gaba irasa baya, wani lamarinsa duk su tarwatse gaba ɗaya. Yau aikin da mutane suke so kenan. To duk wanda yi haka ya halaka. Ba haramun ne, ba kyau. Eh, wanda ya samu hasken annabi ba zai sihiri ba, ba zai mummunan baki ba, ba zai ji, ba zai yi wa ɗan uwansa ma mummunan alkaba'i ba. Eh, to Allah ne ya aiko mutane dan ya jarraba su.
فمن تعلمه كفر.
Wanda duk ya aikata wannan aikin to ya kafirta.
ومن تركه آمن.
Wanda kuma ibar yin sihiri to ya samu imani na ƙwarai. Abinda su mala'ikun suke gaya wa mutane kenan.
قال الله تعالى.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce,
إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Kai da kaga an kawo mu doron ƙasa, an kawo mu ne don jarrabawa. To ba iya zuwan Haruta da Maruta ne jarrabawa a doron ƙasa ba. Kullum mutane a cikin jarrabawa suke. Kullum. Ubangiji ya ce ma na sanya ja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbiruna. Ce da kuka ga na halicce ku a doron ƙasa, Allah ya ce na halicci wasu ne don su zama jarrabawa akan wasu. Amma ina so in ga za ku yi haƙuri. Wasu jarrabawar ta fito fili a zahiri ka gane ma'anar, daga ganin haka ka san jarrabawa Allah yake nufi. Ta hanyar da zai halicci talakawa kamar guda 300,000, sai ya halicci masu kuɗi ƙwaya 20, sai ya zuba a cikinsu. Ku yi ta yin kuɗi ku 20 ɗin nan, ku kuma ku yi ta talaucewa. Amma ina so in ga waye zai haƙuri a cikinku. Ya za a yi? Ku masu kuɗin nan za ku iya ɗebo abin da na baku ku taimaka wa'yan nan? Ko ku kuma za ku manta da ni ku koma kallon masu kuɗin nan a zauna a haka? Duk jarabawa ce. Sai ya halicci wasu ba su san komai ba, sai ya halicci wasu su yi ta karatu, su yi ta karatu, ya hasa ka a cikinsu. To wannan karatun naka ya za ka yi da shi? Naka zauna kai ta jin ƙafafa kai malami ne, kana jayayya, kana nuna iliminka, iyaka abin da Allah ya sanar da kai kenan? Ko ku a'a za ka zazzage dantse ka tsaya ka gaya musu gaskiya, ka koya musu addini, ka tsara musu lamarin gaskiya yadda lamari zai tabbata. Haka ne. To duka jarrabawa ce. Kowa sai a haliccu talakawa tari, sai Ubangiji ya ce ga wani mutum ɗaya nan kai na sa ka kula da su. Kai sarki ne ko gwamna ne kai, a rataya maka duk kowa ya yadda kai ne in ka zartar da hukunci ya zartu. To shikenan wannan jarrabawa ce tsakanin ku talakawan nan da kai mai mulkin. Za ka ba su hanya wacce za su rayu cikin lafiya, ko ku a'a za ka takura su. To shugaban wanda yake shine uban kaunu gaba ɗaya, da yayi bayanin komai a ciki, bai bar duniya ba sai da igawa kowa matsayinsa sannan ya bar duniya. Yake duk wanda aka ɗorawa aikin wannan al'ummatawa ya takura musu, to na gaya wa Allah shi ma ya takura masa. To kaji masu dukiya, sahibu shari'ati ya gaya mana ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi.
Talakawa, sahibu shari'ati ya gaya maka, ya ce duk wanda iya da Allah ya yarda da shi, wanda ya fushi Allah ya fushi da shi. Kar kai fushi dan ka ganka baka da komai. Duk ita rayuwar ma gaba ɗayan ta ma jarabawa ce. Allazi khalaqal mauta wal hayata, amma sharadi ce liyabluwakum, dan jarabawa ne. Haka mashi'arsa ce. Ko zaka tambaye shi ka ce to ka ƙyale mu mana kakkai jarrabawar a zauna haka. Yace a sai na jarraba ku wallahi, sai na jarraba ku. To haka ne.
وتعليمهما الناس له تعليم إنذار.
Kuma koyarwar da su Haruta da Maruta suke wa mutane koyarwa ce ta gargaɗi, ta gargaɗi ce.
أي يقولان لمن جاء يطلب تعلمه لا تفعلوا كذا فإنه يفرق بين المرء وزوجه.
Suna faɗa wa duk wanda izo zai koyi sihiri a gurinsu, eh, na zo koya sihiri ne, to bismillah zauna a fara koya ma. To ya su fara koya, amma sharaɗi farkon kowane karatu kar ka yi kaza, da shi ake farawa. Kar ka haɗa kaza da kaza. Yawwa. Fa innahu, domin ka haɗa kaza da kaza, yufarriqu bainal mar'i wa zawji. Wannan firraqu ne. Kaga abin da ake cewa firraqu a yanzu mutane suke faɗa, akwai shi. Akwai shi. Malam, sai kuna cikin sadaka da mutum kuna zaman lafiya, sai a wayi gari buƙatarsa kar ya ƙara ganin ka har ya mutu, kai ma kaka ƙara ganin sa har ka mutu. In mace ce haka ne. To irin waɗannan abubuwa duk, amma fa abin da za a buɗe ma shine kar ka so ma haɗa kaza da kaza. Wannan raba mutum da matarsa ike ko raba mutum da ɗan uwansa. Wannan ka fahimta? Inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Mu fa jarrabawa ce, amma in dai aka haɗa kaza da kaza rabuwa za a yi, firraƙu ne, amma kar ka yi, su sun fita.
ولا تتخيلوا بكذا فإنه سحر.
Kada ku yi tahayyuli da kaza da kaza, wannan sihiri ne.
فلا تكفروا.
Kar ku kafirta. Malam, sai ka ga rikakken sahiri a duniya, wai yanzu saboda shu'umancin zamani sai a ce wai malami ne. Shi fa malami na Allah kenan, wanda zaka zo gurinsa ya maka addu'a. Shine mu abin da muka gani a nan, wato tun da muke a duniya malam shehi nan ba mu taɓa jin ya ce wai a kawo kaza a yi addu'a ba. Wannan layin ma bai ma san shi ba, ba ruwan sama da shi. Ka kawo kaza, duk ko minista ne kai ka zo, eh to daga hannu ai ma addu'a. Ya addu'a, to Allah ya biya buƙata, shikenan. Shikenan. Amma a yi lissafin baƙaƙen shanu guda 50, babu wani. Babu. To duk wannan sihiri yana nan akwai shi, sai dai kar mutum ya yi. Kar ka je gurin masu yi, wanda ya je gurin masu yin sihiri, manzo Allah ya ce ibadar sama Allah ya daina karɓa. Ibadar sama, bokanci ba kyau, haramun ne. In za ka yi addu'a ka samu daga cikin mutanen Allah, ka je ka roƙa su yi maka addu'a. Wannan alkhairi ne babba. Eh, shehi ya gaya mana ya ce duk sanda ya ji wani mutum na kirki a duniya, ya ce ko ta wace irin siga ne, in dai an yi mai shaida na Allah ne, shi ya ce wallahi sai na je gurinsa. In dai iko zai yiwu in je din, sai na je. Kaga shi ne ya faɗi kissa zuwansa wajen Shehu Yahya Nafakh, Yahya na Galadima, rikakken bawon Allah nan da aka yi a Dawakin Kudu. Ana ba shi labarin akwai fa Shehu Yahya Nafakh, mutumin kirki ne, salihi ne, na Allah ne. In fi masa hankali. Yau zauna a nan. Saboda haka bawan Allah Shehu radiyallahu anhu sassa asuba ya tashi ya tafi. Ya je masa addu'a. To kaga kuma A rayuwarsa abin da yake so din ya samu. Amma mutum ya je yi sihiri, to sihirin nan dole wataran sai ya dawo kan mutum. Sai ya dawo kan mutum. Kuma ala ayyi halin ko bai dawo kan mutum ba, ranar da mutum zai bar duniya ran nan zai ga asara iri-iri. Allah kiyaye mu.
فعلى هذا فعل الملكين طاعة وتصرفهما فيما أمرا به ليس بمعصية.
To a bisa haka wannan aiki da waɗannan mala'iku suka zo suna cewa kar kai ka haɗa kaza da kaza, in kai kaza mutum mutuwa zai, kar ka haɗa kaza da kaza, in kai kaza mutum talauca zai. To in dai a haka tsarin suka koya, to wannan aikin nasu da'a ne, bin Allah ne. Ai su sun ce kar ka yi.
وتصرفهما فيما أمرا به ليس بمعصية.
Kuma tasarrufinsu cikin abin da aka umarce su da shi ba saɓan Allah ba ne.
وهي لغيرهما فتنة.
Amma duk wanda ya yi in ba su ba, mutum ya je ya ɗauki wannan abu ya je yi wa wani, to wannan ya yi saɓo.
وروى ابن وهب عن خالد بن أبي عمران.
Ibn Wahabin ya rawaito daga Khalid ɗan Abi Imrana.
أنه ذكر عنده وهاروت وماروت.
An ambaci Haruta da Maruta a gurinsa shi Khalid ɗan Abi Imrana, daga cikin manya-manyan kitatuman malamai.
وأنهما يعلمان السحر.
Cewa aka tambaye shi suna koya wa mutane sihiri?
فقال نحن ننزههما على هذا.
Sai ya ce, A ba sa koya wa kowa sihiri. Eh, za mu tsarkake su daga wannan ɗabi'a mummuna.
فقرأ بعضهم.
Shashinsu ya karanta.
وما أنزل على الملكين.
Yawwa, wa ma unzila alal malakaini.
فقال خالد.
Sai wanda ga ɗaliban shi Khalid ɗan Imran ya ce, to Allah ta malam, to ai gashi Allah ya ce wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta. Aha.
فقال خالد.
Sai Khalid ɗan Imran ya ce,
لم ينزل عليهما.
Yace kai ne kake ganin ma ɗin nan ta tabbatarwa ce, ta tabbatarwa ce, amma ma ɗin nan ba ta tabbatarwa ba ce, ta nafayi ce. Wa ma unzila alal malakaini, sannan ba a saukar ga wayannan mala'iku Haruta da Maruta ilimin sihiri ba, a ce su koya kowa sihiri ba, kuma ba su koya wa kowa sihirin ba. Amma wanda kuma ya karanta ta da ijabi wajabci shine wa ma unzila alal malakaini, da abin nan da aka saukarwa da mala'iku guda biyu, shine Haruta da Maruta, na koya wa mutane sihiri. To kaga zance ne ƙwaya ɗaya, amma ina da fuska guda biyu, ɗaya tabbatarwa, ɗaya korewa.
فهذا خالد على جلالته وعلمه.
To kaga Khalidu a bisa ƙarfin jalalarsa da kuma iliminsa,
نزههما عن تعليم السحر الذي قد ذكر غيره أنهما مأذون لهما في تعليمه.
Ya tsarkake su ga shine wata rana Shehu radiyallahu anhu an je wani gari, yake cewa zai ba da wani abu na sunan Ubangiji a saka abun ne a wannan gari. To gari ne wanda ya shuhura da yawan tsafi irin wannan. Wani tsafin su fa malam tun wancan lokacin Haruta da Maruta suke gadon wannan sihirin har yanzu. Kuma ba su da wata zahira mafi ƙarfi a duniya irin wannan. Su ma kakanni da kakanni suka gaji wannan sihirin. Abubuwa ga sunan na tashin hankali. Mutum kamar yanzu ne malam, mutum yana jin ciwo a jikinsa, a je asibiti a bincike shi malam, a ce ba a ga komai ba. Wani ne ya je buga masa wani abun malam, shi nan ko ciwo ya samu mutum ya ƙi warkewa malam. Malam akwai Sharif Ashafa nawa, watan kasancewar kaga shine fara jan karatun Ashafa a nan ma. Saboda haka sai muna zaune da shi da yawa, sai yakan ce kai na fa yana tsara min yana ciwo. To tun daga ran da ya fara ce min kansa yana ciwo, Gaba, gaba, gaba abin yake yi, gaba abin yake yi, sai da ta kai har Sharu a Shafa ya gama rashin lafiyarsa, ba a samu malamin ko mutumin da ya gano abin da yake damunsa ba. Karewa sai da ya kwana 80 a Aminu Kano, sai dai kawai su zo a huda jikinsa a zuƙe ruwa kamar cikin bokiti. Shi kenan ya aikin da suka iya kenan. Amma a samu wani gwani da zai ce wannan ciwon wani abu kaza ne yake damunsa, ba a samu wanda ya faɗi wannan ba har i koma ga mahalicinsa har yanzu. A gani abubuwa iri-iri na jarrabawa a duniya malam. Sai nan gidan jarrabawa ne. Duniya ba gidan jarrabawa ne. Domin ita waje ne da Allah ya rubuta za a rayu don a yi aiki. In an yi aiki, Allah ya ce na sanar da mutum hanya guda biyu. In ma ibi hanyar kirki, in ma ya bi wacce take ba ta kirki ba. To wanda ibi ta kirkin ya rabauta, wanda suka bi mummunan hanya sun taɓe sun hallaka. Amma dai tabbas nan gidan jarrabawa ne. Domin duk abin da wani ɗan adam yake ganin sannan ne ƙarshen buri na jin daɗi, to ya je i samu waɗanda su sun je gurin shi bai je ba. Zai gaya su gaya masa cewa ba nan ne gurin tsayawa ba. Akwai gaba. Akwai gaba. Akwai kamar yadda an faɗa, akwai ɗaya daga cikin iyayenmu na garin nan. Kaga ya kai Sidratul Muntaha a kuɗi ko? Amma ya faɗa ya ce nan gurin ka kai ƙarshen kuɗi ba nan ne muradi ba. Ka cika da imani, haka ya faɗa. Ka cika da imani, ya gano cewa ita ce mafi daraja a doron ƙasar nan gaba ɗaya. Amma yanzu wani kaga shi yana can iya muntaha wahalar da yake na riyala ne, na shiga halwa ne, ya samu miliyan 50. Wacce kuma a take a gun shi wannan zai kyauta da guda 10 ta ma. Kai kuma kana ta fama da rashin bacci sai ka samu miliyan 50. Saboda haka duniya tana da wannan tasarrufatin iri-iri. Wani kuɗin cefanansa ne na ran nan ma. Kai kuma yanzu an yi shekara wajen 3 kullum ka ji asma'ul lahi akan ka samu wannan abin nan. Kuma abin mamaki ƙara ma ƙara nisa ma kake ba ka kasa samu. To duk ajaibu ne na Ubangiji, ayoyi ne na Allah. Ita rayuwa akwai karatu mai yawa a cikinta. Yasa ko da a Hausanmu akan ce ita duniyan nan ko baka shiga cikin aji an koya ma ba, dama a cikin aji kake. Eh, karatu kake yi kullum. To.
في تعليمه.
A cikin koyar da shi.
بشريعة أن يبين أنه كفر.
Da sharaɗin cewa Allah ya wajabta wa waɗannan mala'iku duk abin da za su koya wa mutane su gaya musu wannan abin kafirci ne.
وأنه امتحان من الله وابتلاء.
Cewa kuma imtihani ne daga Allah, kuma jarrabawa ce, imtihanun. Eh, ai karewa mace ai wani bulukun bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce in na jarraba ku da in kun gana watsu alheri, Allah ya ce jarraba ku nake wallahi. In kun gana watsu masifa da tashin hankali an rasa inda za a yi, jarraba ku dai nake yi. Kashi kana zaune akan gadon kamalin saboda an gama shirya ma wannan jarrabawar, miliyan 30 ta shigo, kana kwance iska tana fifita ka. Can miliyan 100 ta shigo, ka buga waya, me yasa ba a kawo kaza, a turo miliyan 200. Can kana kwance ka yi mu'amala ta biliyan 1. Wannan kuma a kansa rana za ta fito a bakin asibiti ta faɗi, rana ta fito ta faɗi, ije ya kasa ya kwashe dawo sifiri ya daina, ba komai. Ba komai. Allah ya ce wallahi a guna da abu ɗaya ne ku. Wancan jarraba shi nake, kai ma jarraba ka nake. Allahu akbar. Amma wani ɗan uwa da aka irin wannan karatun yayi mun waya, ya ce shi ba zai iya ci da wannan mummunan na bayan ba. Shi a jarraba shi da samun, in Allah yadda zai ci. Ya ce in dai an jarraba shi da rashi wallahi ba zai ci ba. Amma in dai ana so ya ci, a jarraba shi da samu.
To ai kaga dai aka bai daidai ba, kai dai ka nemi muwafaka ga Allah. Ka nemi muwafaka ga Allah. Eh, Allah ya laɗafa mana. Eh, sa shau ka karanta mana wannan addu'a. Cewa a kowane hali kake ka dinga cewa ni as'aluka ludufa. Allah ina neman laɗafarka. Kai tajalli gare da sunan naka na Alladifu. In samu dacewa in talaucin ka bani ga talaucin amma bai hana ni komai ba. To kaga shikenan. In ka sa mun samun ga samun amma bai halakar da ni ba. Eh, dan samu sai ya halakar da mutum yanzu yanzu. To haka ne duka dai jarrabawa ce ga Allah.
فكيف لا ينزههما عن كبائر المعاصي والكفر المذكورة في تلك الأخبار؟
To ta yaya ba za a tsarkake waɗannan mala'iku daga waɗannan ɗabi'o'i munana da wannan abu da aka ambata a cikin wannan labarai ba?
نعم. وقول خالد لن ينزل يريد أن ما نافية.
Da kaga shi kuma faɗin Khalidu a nan yana nufin ita ma ɗin nan nafiya ce da ya ce ai ba a saukan musu ba.
وهو قول ابن عباس.
Wannan shine faɗin Sayyidina Abdullahi dan Abbasin.
قال مكي.
Mallam Makiyu ya faɗa.
وتقدير الكلام.
Kaga takadirin wannan zance.
وما كفر سليمان.
Sulaimanu bai kafirta ba.
يريد بالسحر الذي ابتعلته عليه الشياطين.
Yana nufi da sihirin nan da shaidanu suka zo suka aikata shi a gare shi.
واتبعهم في ذلك اليهود.
Yahudawa suka bi shi akan wannan.
وما أنزل على الملكين.
Kuma cewa mala'ikun nan guda biyu su ma ba a saukan musu da sihiri da kafirci ba.
قال مكي.
Mallam Maki ya faɗa.
هما جبريل وميكائيل.
Su ne mala'ika Jibrilu da Mika'ilu.
ادعى اليهود عليهما المجيء به.
Suka yi da'awa, su Yahudawa ne suka yi da'awar cewa da mala'ika Jibrilu da Mika'ilu sun kawo sihiri ga Annabi Suleiman.
كما ادعوا على سليمان.
Kamar yadda suka yi da'awar haka akan Annabi Suleiman.
فأكذبهم الله في ذلك.
Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ƙaryata su akan haka.
ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر.
Allah ya ce shaidanu ne suka kafirta. Shaidanu su ne suka kafirta, suke koya wa mutane sihiri.
ببابل هاروت وماروت.
Da Babila ne da Haru, Babila Haruta wa Maruta.
قيل هما رجلان تعلما.
Aka ce ai waɗansu mutane ne guda biyu da suka koyi sihiri.
قال الحسن.
Hassan ya ce
هاروت وماروت رجال من أهل بابل.
Haruta da Maruta ai wasu sadaukai ne daga mutanen Babila.
وقرأ.
Ya karanta wannan aya.
وما أنزل على الملكين بكسر اللام.
Yace Allah ya ce da abin nan da aka saukar a bisa sarakunan nan guda biyu da kisran lami.
وتكون ما إيجابا على هذا.
Don haka ma ɗin nan ta ijabiya ce ba nafiya ba ce a bisa wannan.
وكذلك قراءة عبد الرحمن بن أبزى بكسر اللام.
Haka nan ƙira'ar Abdurrahman dan Abza karatunsa na Alƙur'ani in an zo ana ƙira'arsa in an zo wa ma unzila alal malikai ne ake cewa ba alal malakai ne ba.
ولكنه قال.
Sai dai cewa shi ya faɗa.
الملكان هنا داود وسليمان.
Malikani ɗin abin da ake nufi Annabi Dawudu da Sarki Suleiman.
وتكون ما نفيا على ما تقدم.
Don haka ma ɗin sai ta zama korewa ne a bisa abin da ya gabata. Shi yasa sanin harshen Larabci yake da matuƙan muhimmanci. Eh, domin dai da shi za a fahimci abin da Allah yake nufi. Sai yadda shi za a fahimci sunna ta manzo Allah. Eh, in ba da sanin asararu na Larabci ba, ba za a fahimci me ake nufi ba. Saboda kaga ishara zuwa matsayin shugaba kenan. Duk duniya babu harshen da yake da asararu masu ƙarfi irin harshen Larabci. Domin shi ne Allah ya zaɓa wanda Sayyidul Anbiya zai magana da shi. Shi tunda manzon Allah ne zai magana da shi, kuma ya gaya wa har anbiya wa cikin Attaura cewa zai sanya maganarsa a harshen manzon Allah, to harshen da annabi zai magana da shi shine zai iya kunshe saƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yanzu Larabci zaka ga hatta harafai da kake gani a Larabci kowanne da ma'anarsa. Yanzu a ce sharaɗi, za a ce harafan da ake sharaɗi da su Akwai in, akwai iza. To idan an misali an ce iza ja'a nasrullahi wal fathu, kaga iza da ita akai, Allah bai ce in ja'a nasrullahi wal fathu ba. Sannan ya ce kuma in tansurullaha yansurkum, ba a sa iza tansurullaha yansurkum ba. To saboda haka nan wani dalilin ne isa dole a iza ja'a iza za a sa, ba za a sa in ba? An aka gaya ma ilimin da yake ciki sai zuciyarka ta tsage a nan, saboda sirrin da yake cikin wannan. Idan an gaya ma can ɗin kuma me yasa ba a sa iza ba, nan ma in ka ji har tun kana ganewa sai ka daina ganewa, saboda zurfin zancen Ubangiji. Yanzu ka ɗauki lau ta sharaɗi a harshen Larabci, lau aka dinga karatu a kanta, masana Larabci har sai da suka kai ƙarshen cewa ita lau kwata-kwata ma ba za a kai ma'anar ƙarshen ta ba, ba a ma gane haƙiƙanin ma me ake nufi da lau ba. Waqtalafu fi ma laha min ma'ana wa qila hum lam yafhamu ma yu'na. Cewa ita lau san ma malamai ma duk ilimin su ba su san haƙiƙan me ake nufi da ita ba. Ko kaji an ce walau sha Allahu laja'alahum alal huda, to fassara lau ɗin nan da gwargwadon abin da ka fahimta, amma haƙiƙar zurfin ilimin cikin lau ɗin ba za ka gane ba. To duk yaran manzan Allah ne, saboda ishara kan mukaminsa cewa shi duk abin da ka ji ya raɓe shi to sai sallamawa. Da Allah yake cewa lisanul ladzi yulhiduna ilaihi a ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Tunda kaji Allah ya wa larabci wannan kirarin, to ka ratse masa. Ba wanda ya sai bigi ƙirji a duniya ya ce ya iya shi. Sai shugaba. Ce ni aka haifa a Quraishu, aka shayar da ni a Banu Sa'ad. Yace na yi magana a ce ba fasaha a ciki. Ce wa'anna liyal lahanu, na yi lahani a magana. Ya tattare fasahar farko da na ƙarshe, ya tattare ilimin farko da na ƙarshe. Allah ya ƙara masa tsira da abu. To yanzu duka wannan ana yi ne akan dai ƙarshen magana a ce mala'iku ma'asumai ne. To yanzu da shi alƙali Iyad zai rufe wannan babi gaba ɗaya. To sai kuma a koma yaya al'amuran annabi na duniya kuma, ya cewa shi basharu ne, menene za a iya raba shi a gare shi, me ba za a iya ba, ya siffarsa take idan gashi a tsaye a duniya, a wani ido ya kamata ɗan adam ya kalle shi. Allah ya ƙara masa tsira da mu. Shehi Allah jaddada masa rahama. Allah kuma ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya. Wayanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu. Akwai malam suka raju namu nan lokacin da muka yi tafiya, mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa. Kuma kullun nan da shi muke karatu. Akwai Sharif Ado, shi ma mahaifiyarsa Sidiya ta rasu. Ita ma Allah ya jaddada mata rahama. Dan an zo addu'a duka halifa za a yi musu addu'a. Akwai ƴan uwa kuma da suke cewa a musu addu'a cewa suna cikin halaye matsananta. Allah ya laddafa musu, Allah ya laddafa musu. Mu ma Allah ka laddafa mana, Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu. Abin nan da aka faɗa na sihirin nan, mutane ba sa jin magana, ka gani wasu suna nan suna yin sa. Jiyan nan wani ya je wani yaro sun je filin bal, sai ya kasa bal din ya dawo, ya zo ya sallama da ni, ke gigi cewa ne na je mun je za mu fara bal ne, na ga ramin tururuwa, ga kwai a jiki, ga kuma hatsi an zuba, ga kuma gishiri da wasu abubuwa da wata takarda da sunayen mutane. Shine na gigice na dawo na fasa yin bal din. Ce to kaga wani abin ne wani aka je aka shirya wani ma a ce a je a tona kabari a saka wani abu a ciki, wai dan har abada kar ma mutum ya wani tasarifi. Na ba kyau. Komai kake nema ka neme shi a gun Allah. In dai ka nema a gun Allah zai maka sama da tunaninka. Wannan abubuwa ba su da kyau, haramun ne. Shugaban talikai ya hana. Sayyidul wujud ya ka tsaya ga Allah kurum. Wallan ka tsaya ga Ubangiji sai ya baka. Ko kuma abin da ake tsoro yanzu, ai ka san shi sihiri, ai ba yadda za a yi shi, a yi sihiri a je a yi binne-binne akan Allah ya bawa wani dukiya abokina ne. Kaga ba za ka taɓa ganin haka ba. Ko a kuturtar da shi ya kuturce, Ko ya makance, ko ya lalace, ko itarwatse ma, ko ije mota ta taka shi. Gashi nan ba abin da ba a yi. Wannan ko in dai an samu hasken annabi ba za a yi haka ba. An samu hasken shugaba a zuciya, to wallahi tallahi mutum ba zai yi, sai dai alheri kur, sai alkhairi. Ƙwarai sanan shehi wata ran sai dai arabi yakan faɗa mana, shehi kan ce ni alheri ne a duniya, to tun da ne alheri ku ko ba za ku ga sharri ba. Haka yake. Ni ma ya taɓa gaya min haka, ya ce ni a duniya alheri ne yi, ban taɓa yin sharri ba, da haka wallahi in na tafi ba za a ga sharri ba. Haka yake kuma. Kaga ko nan ba ma ganin sharrin ai, sai alkhairi. Eh, gashi kaga zawiya ga ta ana da al'amura malam. Wani dan uwa ya zo ya ce da ni zawiyar nan tana bani mamaki malam, gashi mai gida ya tafi kuma waɗanda suka ɗauki lamarin sun kama hanya sosai sun miƙe. Ya to alamar an shirya alheri a baya ke. To Allah ya tabbatar da mu akan haka. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rufa mana asiri. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.